Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Yana fita har ta shiga mota tana firgice, da sauri ya je bakin motar ya leƙa ya ce, "Ki dawo gefe please, ba za ki iya driving ba." Ta kalle shi tana zub da hawaye, ta fito da sauri ta koma gefe, a gagare take ta ga me ke faruwa a gidan Fahad. Daddy ya shiga mota ya fara driving da sauri, gate man ya buɗe musu, yana fita ya ƙara ƙugawa motar wuta. Momi ko dafe kanta da ke ciwo ta yi, ta lumshe ido, zuciyarta tana harbawa sosai. 11 saura Fasila ta isa gida, tana zuwa ta kashe motar ta nufi ƙofa. Maimakon ta ji ta a rufe, ta ji ta a buɗe, ta tura ta shiga da sallama. Ta nufi ɗakin Ummi direct. Su Ummi suna ta labari da ya Omer ya ƙi tafiya, su gama wannan su jawo wancan. Fasila ta shigo ɗakin da sallama. Ya Omer na gefen kujerar da Ummi ke zaune, kan shi jikin seat. Ya yi saurin tashi zaune yana kallon Fasilat. Ummi ma ido waje take kallon ta. Ta yi tsaye kanta a ƙasa tana riƙe da key ɗin motarta. Ya Omer ya ce, "Ke, me kika zo yi cikin daren nan?" Ta ɗago ta kalle shi, ta ɗan kalli Ummi da gabanta ke ta harbawa, ta yi shiru. Ya Omer ya ce, "Ba tambayar ki nake ba." A tsawace ta ce, tana in'ina ta ce, "Ya sake ni." Ummi ta ɗau salati, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ta riƙe yaɓa da hannunta. Ya Omer na jefa mata banzan kallo ya jawo hula ya saka tare da cewa, "Ƙarya kike wallahi, mu tafi gidan, ko sakin ki yau za ki koma." Fasila ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi tana turo baki. Ummi ta ce, "A'a Omer, dakata, ke me kika yi masa ne?" Fasila ta ce, "Ni ban masa komi ba." Omer ya ce, "Ummi, ƙarya take wallahi, Fahad ba zai taɓa sakinta ba, ba tare da laifi ba, ta wuce mu tafi ta bashi haƙuri." Ummi ta ce, "A'a, tun da dare ya yi ka bar ta ta kwana har gobe sai ka je ka same shi. Ka ji abin da ta yi, tun da ka ji ta ce ba komai to ba ta da gaskiya." Fasila ta yi saurin kallon Ummi idonta cike da hawaye, ita ba ta ganin laifinta ko kaɗan. Ta dai san Fahad dama ya daina son ta. Omer na bin ta da harara tamkar ya zane ta. Ya tashi tsaye ya kalli Ummi ya ce, "Sai da safe," ya juya ya fita. Yana ƙara bankawa Fasilat banzan kallo. Yana fita, Ummi da ke ci gaba da kallon Fasilat ta ce, "Zo nan a hankali." Fasilat na tafiya kamar wacce ƙwai ya fashe mata, ta je ta zauna kusa da kujerar da Ummi ke kai. Ummi ta ce, "Fasilat, kin kyauta kenan? Duka aurenki wata 4 da satuka amma kin kaso shi? Menene kika yi da zai sa mijinki ya sakin ki, Fasilat?" Hawaye na zubarwa Fasilat ta ce, "Ummi, wallahi ya daina sona ne kawai. Matar shi kaɗai yake so." Ummi ta ce, "Amma kin san ba sadaka aka ba shi ke ba, da baya son ki, da bai aure ki ba. Kin riga kin san komai kika yi masa. Ni dai sai dai in ce Allah ya kyauta, kuma gobe Umar zai je ya ji komai." Ummi ta tashi ta nufi bedroom, Fasilat tana hawaye ta yi shiru, to me zai ce ta masa? Cewa zai yi tana gani ƙaninsa ya shigo zai wa matarsa rape ko me? Ta taɓe baki ta tashi ta nufi ɗakinta ta haye gado ta yi kwanciyarta. Ummi ma kwanciya ta yi amma ta kasa bacci saboda tashin hankali. Su Momi na shiga gidan ta fito ta nufi ciki da sauri. Daddy ma ya fito. Yana fitowa ya ga motar Marwan yana ta mamaki ya nufi cikin gidan. Momi na shiga gabanta ya ƙara yankewa ya faɗi. Ga Marwan kwance jini na ɗan fitowa a kan shi, ga Aisha shema jikin Fahad da ke ta kuka har yanzu fuskar shi ta yi jawur. Maimakon ta yi wurin Marwan sai ta yi wurin Aisha domin ta fi son ta yanzu fiye da 'ya'yanta. Ta tafi wurin Aisha da sauri tana inna lillahi, ta jawo ta jikinta tana hawaye tana duba ta. Daddy ma ya shigo, ganin sa haka ya girgiza shi. Ya yi wurin Marwan ya ɗago shi yana duba shi baya ko numfashi. Momi na kuka ta ɗago ta kalli Fahad da ya rufe fuska yana kuka ta ce, "Me ya faru ne son? Me ya same su?" Fahad bai iya cewa komi ba sai kuka. Bayan tashin hankalin first night ɗinsu sai wannan suka fi ɗaga mai hankali a rayuwar shi. Daddy ne ya ƙarfin halin kiran doctor yana kiɗime ganin Marwan na ta zubar da jini. Momi da Fahad na ta kuka. Momi da Fahad na ta kuka, Daddy sai dai ya kalli nan ya kalli nan ya rasa me zai yi har likita ta iso. Ita ma likitan wurin Aisha ta yi saboda ita ce ta fi buƙatar taimako saboda cikinta. Ta kama ta tare da Momi suka kai ta bedroom ta fara duba ta cikin hanzari. Momi ta zauna gefe ta dafe kai tana ci gaba da hawaye. Can zuwa Aisha ta saki doguwar ajiyar zuciya sai kuka. Idanunta kulle tana girgiza kai, tunaninta har yanzu Marwan na kanta. Momi ta sauri riƙe ta tana hawaye ta ce, "Sannu daughter, Likitan kuwa tana ganin shi is safe. Ta juya falo, Daddy ya maida Marwan kan kujera three-seater. Yana kwance, ta je da sauri ta fara duba shi. Daddy na zaune gefe yana kallon su cike da tashin hankali, kanshi a ƙulle, ya rasa gane me ke faruwa. Yayin da Fahad na ci gaba da hawaye, fuskar shi a rufe inda yake tun ɗazu. Likita ta samu ya fara numfashi, ta rubuta wasu drugs da drips. Daddy ya fita ya siyo ya dawo aka ɗaura ma Marwan. Sannan ta koma ta ɗaura wa Aisha. Aisha na ta hawaye masu zafi tana tuno yadda Marwan ke kissing ɗinta. Mommy na ta share mata hawaye tana jin tausayinta sosai. Drip ɗin da aka sa mata ne ya sa bacci ya ɗauke ta. Doctor ɗin ganin komai ya yi daidai ta kalli Mommy ta ce, "Allah ya ba su lafiya." Dakta ta juya ta fito falo ta ƙara duba Marwan. Ta ce, "Allah ya sawwaƙe, idan drip ɗin ya gama shiga sai a cire masa, ya kula da magani sosai saboda ciwonsa." Daddy ya kalli Fahad da ke ta hawaye zuciyarsa na zafi ya ce, "Shi ma yana buƙatar taimako, ki duba shi." Doctor ɗin ta ce, "Okay." Daddy ya kamo Fahad da yake kamar mara lafiya ya kawo shi kan seat. Doctor ɗin ta fara duba shi, shi ma ta ɗaura mai drip sannan ta fita. Sai da Mommy ta ga Aisha ta daɗe da bacci sannan ta fito tana share hawaye. Ta shigo main falo ɗin ta je wurin Marwan ta zauna tana kallon fuskar shi. Ta shafi kanshi sannan ta kalli Fahad da ke zaune kan kujera kanshi a kwance. Ganin drip jikin shi ta tashi ta koma kujerar da ke facing ɗin shi. Tana kallon shi da tausayi, idanunta na ƙara kawo ruwa ta ce, "Son, don Allah me ya faru? Kaina ya ƙulle." Fahad ya buɗe idanun shi da ke lumshe. Ya kalle ta ya maida su ya lumshe, hawaye suka zubo mai. Mommy ta koma kan hannun seat ɗin da yake kwance tana share mai hawaye ta ce, "Son, ka faɗa min me ya faru please." Daddy na kallon shi ya ce, "Son, ka faɗa mana me ya faru, hankalinmu duk a tashe yake sosai." Fahad ya buɗe idanun shi da ƙyar ya kalli Mommy yana jin ciwon abin da zai faɗa. Ya kuma lumshe ido, hawaye masu zafi suka ci gaba da gangarowa. Yana cije lips ya ce, Ina dawowa daga Abuja. Ya ce, Ina dawowa daga Abuja, na samu Marwan a kan Aisha a bakin ƙofa yana ƙoƙarin. Ya kasa ƙarasawa ya rufe fuska da hannun shi ɗaya yana kuka. Yana daɗa tuno yadda yake ƙara jin ciwon abin. Daddy ya ɗau inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dafe kanshi da ke sarawa tun ɗazu. Momi kuwa ta rufe baki idanunta waje ta fara sabbin hawaye tana kuka. Ta ce, "Son, me yasa baka kashe shi ba? Na huta da baƙin cikinsa. Ya rasa wacce zai faɗa ma sai matarka? Ba na jin daɗi, Marwan bai kyauta min ba. Ƙila baƙin cikin shi ne zai yi ajalina wallahi." Ta ci gaba da kuka sosai zuciyarta na tsananin ciwo. Dukkansu ba wanda ya rarrashi wani, suna kukan zuci da na fili. Zuciyoyinsu a cunkushe. Kafin wani lokaci har asuba ta yi sai da suka ji kiran sallah Fahad ya ƙara gudun drip da ke jikin shi. Ya ƙarasa shigewa sannan ya cire, kanshi na mugun juyawa. Cikin dauriya ya fara ƙoƙarin tashi, Daddy ya kama shi ya kai shi toilet da ke falo ya yi alwala. Daddy yana riƙe da shi suka fita masjid. Momi ma ta tashi da ƙyar kanta na ciwo ta shiga ta yi alwala ta yi sallah. Ta daɗe cikin sujada tana kuka da roƙa wa Marwan shiriya. Sannan ta ɗago ta yi sallama ta sake yi wa Allah kirari tana roƙon shiriyar Marwan domin shi ne kaɗai matsalar rayuwarta. Bayan ta gama ta shiga ɗakin Aisha tana kwance tana ta bacci har time ɗin. Ta yi tsaye tana kallon ta na wani minute tana tunani da hakan ta faru. Ba ta san ina za ta sa kanta ba, ba ta san da wani ido za ta kalli iyayen Aishar ba. Ta daɗe sannan ta fita, ta yi zaune a falo, ta yi tagumi tana kallon kujerar da Marwan ke kwance. Gari ya fara haske su Fahad suka dawo daga masjid suka yi zaune suna ta tunani kamar an yi mutuwa. Shi ko Fahad kwantar da kanshi ya jikin kujera ya lumshe ido. Abubuwa da yawa ne suka tarar masa a brain. Ji yake kamar ya yi musanyen brain ɗin shi. Suna shiru su duka tunanin Fasilat ya faɗo Momi. Ta kalli Fahad ta ce, "Ina Fasilat?" Gaban Fahad ya mummunan faɗuwa ya cije lips zuciyar shi na ƙara zafi tamkar an fama mishi ciwon da ke jikin shi. Ya buɗe baki sai kuma ya yi shiru. Momi na ta kallonsa ta ce, "Ina Fasilat, ba ta gidan nan ne?" Ya ɗaga kai kurum. Momi ta ce, "To tana ina? Ina ta je har hakan zai faru? Ya ma za a yi ka bar ta ta fita bayan ka san kana da mai lalura cikin gida?" Ya yi shiru kawai bai san me zai faɗa wa Momi ba, tabbas in ta ji ba ƙaramin tsanar Fasilat za ta yi ba kuma hakan zai ƙara mata ciwo kan na da.
Momi ta ce, "Magana nake yi maka son. Tana ina har ta je ta kwana tana garin nan, ba wani gari ba?" Murya a raunane ya ce, "Na sake ta." Daddy ya ce, "What? Ka san me kake cewa kuwa?" Momi kuwa kasake ta tana mai kallon mamaki, ko a mafarki ba ta taɓa tunanin zai saki Fasilat ba saboda yadda ta ga yana son ta. Fahad ya dafe zuciyar shi yana ciccije lips tana mai mugun ciwo. Momi ta tashi ta kawo mai ruwa ta buɗe ta bashi ya sha ta riƙe hannun shi. Tana kallon shi. Hannun ya yi zafi rau da alamu zazzaɓi yake. So take ta tambaye shi dalili sai kuma ta yi shiru tana kallon shi. Daddy ya ci gaba da cewa, "Sai ka sake ta ba shawara ba komai. Aure duk haƙuri ne, kowa da ka gan shi da matar shi haƙuri yake da ita. Duka auren da bai cika 5 months ba, za ka sake ta ko me ta yi sai ka yi haƙuri." Fahad ya ƙara ƙulle ido gam yana jin ciwo. Daddy bai san komai ba ne, maybe da bai ce haka ba. Suka sake yin shiru gaba ɗaya ana wata ga wata kenan. Tun 8 Omer ke kiran number ɗin Fahad tana ta ringing amma ba a ɗauka ba. Duk ya damu sosai da komawar Fasilat gida. Gidan su Fasilat tana yin asuba ta sake komawa bacci domin jiya bata samu bacci da wuri ba. Ƙarfe 9 Aisha ta fito waje tana tafiya sannu. Zuciyarta na zafi, tana fitowa falo ta ga Momi. Ta tafi da sauri ta rungume ta ta saki kuka mai ban tausayi. Momi ta rungume ta tana hawaye tana tapping ɗinta. A hankali Aisha ta yi shiru ta saci kallon Marwan da ke kwance. Tana jin mugun tsanarsa sannan ta kalli Fahad. Idanun shi lumshe kanshi jikin seat. Ta mai da kanta jikin Momi ta lumshe ido ita ma ranta na zafi. Yanayin da ta gan ciki kawai ya tabbatar mata Fahad ya same su tare da Marwan. But bata san ko me ya faru ba. Momi ta tashi ta ja ta ɗaki ta zaunar da ita kan bed tana kallon face ɗinta ta ce, "Aisha, ki yi haƙuri please. Marwan baya cikin hayyacin shi, da ba zai taɓa miki haka ba." Aisha ta ɗaga kai tana mai da hawaye. Momi ta kalli cikinta ta ce, "Ya jikinki?" Ta ce da sauƙi. Momi ta ce, "Ki je ki yi sallah ki zo ki yi break." Aisha bata ce komai ba ta tashi ta nufi toilet, Momi ta bi ta da kallon tausayi. Sannan ta tashi ta wuce kicin don haɗa mata tea. Omer hankalin shi ya ƙi kwanciya ya nufo gidan Fahad duk da baya tunanin samun shi. Bayan sun gaisa da mai gadi ya tambayi Fahad, mai gadi ya shaida mai yana nan. Ya tura shi ya masa sallama. Su Daddy na zaune suka ji knocking, Fahad ya buɗe ido da suke jawur har yanzu, a hankali ya tashi ya fita. Yana fita mai gadi ya ce ana sallama ne, ya ce Omer ne. Fahad ya rintse ido yana jin nauyi, ya buɗe ya ce okay. Ya nufi harabar gidan. Cikin bakin ƙofa ya hangi Omer tsaye ko mota bai shigo da ita ba. Jikinsa a mace ya ƙarasa kusa da shi, yana zuwa ya masa sallama. Ya miƙa mai hannu. Ya Omer ya miƙa mai sannan kowa ya zare nashi. Omer ya ce, "Jiya da dare ina gida sai ga Fasila ta dawo. Bayan na tambaye ta ta ce sakinta kai shine ta ƙi ta faɗi me ya faru. Shine na zo da kaina." Omer yana tsaye yana sauraron shi. Ya buɗe ido yana jin ciwo ya ce, "Yaya, I love Fasilat, ina son ta sosai. Sai dai ita ta daina sona, ita ta nemi na sake ta, ni kuma na sake ta kamar yadda ta buƙata." Ya Omer ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Fasilat ba ta kyauta ba, don Allah ka yi haƙuri, na sani daman haka nan ba za ka sake ta ba. Ka yi haƙuri please, kuma inda yiwuwa don Allah ka maida ta ɗakinta, sam Fasilat girma ne gare ta amma ba ta da hankali." Fahad na jin ciwo ya ce, "Na gode sosai yaya, zan yi tunani." Ya juya yana tafiya a sannu. Ya Omar ya bi shi da kallo yana jin tausayin shi. Da ka gan shi za ka san yana cikin muguwar damuwa. Ranshi a ɓace ya fita ya nufi gida. Yana zuwa ya shiga wurin Ummi. Bayan sun gaisa Ummi ta ce, "Lafiya na ganka haka?" Ranshi a ɓace ya ce, "Daga wurin Fahad nake Ummi. Wai Fasilat da kanta ta nemi ya sake ta. Wai ta daina son shi." Ummi ta zugum ranta na ɓaci ta fara ƙwalawa Fasilat kira. Fasilat ta taso fuskarta a kumbure ta zo ta zauna. Ummi ta ce, "Ke da kanki kika ce ya sake ki." Fasilat ta yi shiru kanta a ƙasa. Cikin zafin rai Omer ya kawo gefen fuskar ta mari. Fas! Ya ce, "Ba magana ake miki ba." Ta dafe kunci tana kallon shi tana hawaye ta ce, "Ni na ce." Ummi ta cije lips ranta a ɓace ta ce, "Amma Fasilat ba ki da hankali ko? To in ba kya son shi wa kike so ne? Sakarai marar wayo." Fasilat ta fashe da kuka ta tashi ta fita ta koma ɗaki tana yi. Su Ummi duk suka yi shiru ran Ummi a ɓace. Omer da ya fahimci hakan ya ce, "Ki yi haƙuri Ummi. Insha Allahu zai maida ta, na ba shi haƙuri kuma na roƙe shi. Inda yiwuwa ya maida ta yanzu.
Mu jira mu ga ko zai zo, wallahi ya bani tausayi. Idon shi jawur yake, da ka gan shi ka san baya cikin nutsuwa. Ummi ta ce ta yi wa kanta. Yanzu mata sun yi yawa, neman maza ake ido rufe. Ta samu ta yi auren ita amma sai da ta kashe shi. Hankalinta ya kwanta. Umar ya ce insha Allahu za ta koma. Fahad ko na komawa ya samu Aisha jikin Momi kwance. Ya kalle ta ya zauna, Momi ta ce daga ina? In cool ya ce yayan Fasilat ne ya zo. Momi ta ce wai me ta maka ne haka? Fahad ya kalli Aisha, hawaye masu zafi suka zubo mai. Yana cije lips ya ce ita ce. Yana cije lips ya ce ita ta ce na sake ta. Ta ce ta gaji da ni. Momi ta shiru ranta na ɓaci, Fasilat ta wulaƙanta mata ɗa. Because tana ganin ɗanta nagartacce ne kuma ba ta tunanin ya yi mata wani abu. Daddy ya ce, sai kuma ka sake ta? Sometimes mata ba su da tunani, musamman in ransu na ɓace. Momi da ranta ke ɓace abubuwan sun mata yawa ta ce ya ƙyale ta. Kar ka sake ka je ko ƙofar gidansu, in ta so dawowa za ta nema hakan da kanta. Tunda ita ta nema da kanta. Daddy ya shiru yana kallon Momi bai ce komi ba. Aisha ta yi mamakin jin sakin, ba ta yi murna ba kuma ba ta ji wani abu ba. Kuma ba ta ji wani abu ba daban. Bayan minutes sun yi jugum, Marwan ya fara motsi, kanshi na azabar ciwo. Fuskar shi a yamutse ya buɗe ido ya dafe kansa daidai inda aka sa mai bandeji. Duk suka mai da hankali kan shi suna kallon shi. Idon shi na kallon sama, ya ga wani wuri daban ba gida ba. Kuma ba ɗakin shi ba. Ya saurin juyowa idon shi ya sauka a kansu, duk suna mai wani kallo. Aisha ko ta yi saurin ɗauke idonta tana jin mugun tsanar shi da tsoro a gefe guda. Ya yunƙura yana yamutsa fuska ya tashi zaune yana kallon su da ɗaya-ɗaya. Hannun shi dafe da kanshi ya ce ina ne nan? Me kuke yi a nan? Fahad ya limshe ido ran shi na suya. Ran Momi a ɓace tana mai kallon tsana tana zubar da hawaye ta ce Marwan, wannan rayuwar dai ita ce ka ga ta dace da kai ko? Ka rasa wacce za ka faɗo sai matar yayanka. Idan da hakan ta kasance ya kake tunanin rayuwarmu za ta shiga? Fahad ya juyar da kai yana hawaye, Aisha ma kuka. Daddy idanun shi jawur yake kallon Marwan. Marwan ya cire hannu a kansa yana kallon Momi. Zuciyar shi na harbawa, bai san time ɗin da ya zo nan ba, shi dai ya san ya tafi gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.